Ya ku yan musulmi, Allah ya taimake mu mun kammala watan Ramadan a cikin nasara, kuma malamai sun ba da himma matuƙa wajen karantar da mutane. Alhamdulillah, a watan Ramadan a kowane gari da kowane birni an karanta tafsirin Alƙur'ani, an faɗa ma mutane abin da Allah ya ce. Malamai sun yi himma su isar da saƙon Allah, sai dai kash, maƙiyan malamai masu son ganin sun sare ƙafafunsu, su ma ba su ɗaga ƙafa ba, tun daga ran sallah suka fara haƙa tarkonsu, aka fara zarge-zarge da tuhume-tuhume game da malamai da ƙoƙarin dallashe kaifin tasirinsu a cikin al'umma. To muna fatar wannan ba zai ci nasara bayan Allah ya so. Al'umma, ku riƙe malamanku, ku yi ƙoƙari ku taimake su akan bin daidai, ku saurari shawarorinsu da nasiharsu, ku sanya su a gaba, insha Allahu za ku samu tsira. Su ne manzo Allah ya bari a madadinsu a cikinku. In kuka yi jifa da suwa za ku ɗauka? Ya Allah, ka yi mana garkuwa daga fitina. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Azumin da muka yi na Ramadan, Allah ka karɓe shi, Allah ka ba mu ladar shi. Ayyukan da muka yi a cikinsa, Allah ka sa su zama sanadin tsira da gafara a gare mu. Allah ka sa muna cikin masu ganin na baɗi da na baɗin baɗi da baɗin baɗin baɗaɗa. Allah Maɗaukakin sarki, ka sa mu rayu a cikin imani, mutu a cikin imani. Allah ka saukar da aminci da kwanciyar hankali a gare mu. Allah ka yalwata mana arziki, ka ba mu zaman lafiya, ka gyara mana tarbiyya, ka shirya mana malamai, ka daidaita mana shugabanni, ka sa mu cika da imani, mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا انك عفو كريم. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروا على نعمه وعلى يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.